Sun santa, sun fahimce ta, babu wani maganar bakunta in ɗan aljanna ya zo shiga gidansa na aljanna. Shine ma'anan arrafaha lahum. Wasu na fassara arrafaha lahum tayyabaha lahum, ana nufin daga al'arfu ne. Al'arfu ana nufin a larabci al'arfu arrihu tayyiba, turare mai ƙanshi. To nan ya za mu fassara wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, zai shigar da su gidan aljanna da aka sa musu turare mai ƙanshi a cikin gidajen. Kun ga fassara ta biyu kenan. Dan ana cewa al'arfu a larabci arrihu at-tayyiba, wato ba ni sunan shi wannan ƙanshi mai daɗi. Damun aljanna ba wani ƙazanta a yi, babu wani damuwa a ciki kwata-kwata. Aljanna tayyibatur rih ne ko arraiha. Imam Mujahid ya ce wa qala Mujahid maula alladhina amanu. Kalmar maula alladhina amanu, Allah shine maula na alladhina amanu, ma'ana Allah shine waliyul ladina amanu. Maulahum waliyuhum, maula alladhina amanu, waliyul ladina amanu. Abinda ake so ka yi imani. Idan ka yi imani to Allah shine zai jibinci al'amarin rayuwarka gaba ɗaya. Yanzu da wani ya ɗauki al'amarin rayuwarka, da Allah da ya halicce ka ya ɗauki al'amarin rayuwarka, wanne ya fi maka? Allah. To kaga ashe yin imanin riba ne, Allah ya kula da kai. Ko addu'a wani ya maka ya ce malam Allah ya kula da kai, babana Allah ya kula da kai, dan uwana Allah ya kula da kai, ai kuwa ya maka addu'a. Amin ya rabbal alamin. Allah kula da mu dukan mu gaba ɗaya, mu zama muna ƙarƙashin kulawar Allah. To in an ce maulal ladina amanu, to ana nufin Allah shine mai kula da masu imani. Sai ce wa annal kafirina la maula lahum, kafirai kuma Allah bai damu da su ba. Ma'ana ba wai ba shi ke kula da su ba, na'am shi ke kula da su, amma wace irin kula? Kula ta kawai a ba su ci a ba su sha, amma ba maganar jin daɗi da za su koma wajensa a aljanna su samu rahama ba. A'a, duk ɗar ne ba zai shiga aljanna ba, amma duniya zai iya samunta. Ba dai wannan duniyar ba ce? Ni ne da kai muka ɗauki duniyar wata aba wata tsiya, saboda rayuwarmu tana allake da ita. Amma shi a wajen Allah duniya ko fuffuken sauro ba ta kai matsayi ba. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udah lama saqa kafirun minha sharbata ma. Da duniya tana da wani matsayi a wajen Allah, da duniya tana da matsayi a wajen Allah, matsayin da hatta kai fuffuken sauro, to da Allah bai ba wa kafiri ɗaya kurɓar ruwa guda ɗaya ba. Inda Allah ya damu da duniya, to da bai zai ba wa kafiri duniya ba. Me yasa ya ba wa kafiri duniya? Bai damu da ita ba, kai ne ka ɗauke ta wata ba. Ka duba yadda muke kashe kanmu akan wannan duniyar. Ka duba yadda muke lalata lahiranmu akan neman wannan duniyar. Ka duba yadda zukatanmu suke ƙeƙashewa akan neman wannan duniya. Ka duba yadda wannan duniyar take hana mu bin Allah. Ka duba yadda wannan duniyar take hana mu mu aikata abin da yake ya kamata, ta yaudare mu muna cikin jin daɗinta.
Sai mutuwa ta zo ta ɗauke mu, sai mu je wajen Allah, sai ya mana lissafi akan abin da ya kawo mu don shi shine ibada. Haka duk mai hankali to bai ɗaukan duniya wata aba, kawai yana ɗaukan ta wani abu ne in ya zo a yi a wuce kawai. Abinda Allah ya bayar a yi amfani da shi a wuce, amma kar ka yadda wani abu na duniya ya hana ka bin Allah. Kuma ka mai da bin Allah nan shine a gaba da komai, ba wani wanda ya isa, babu shi wani wanda ya isa saboda duniya ya raba ka da Allah. Kaga wannan kalmar in mun fahimce ta da yawa da mun huta daga cikin fitintunun da muke ciki. Da haka Allah ba komai ba ne duniya a wajensa. Yasa malamai suka yi ta bayani, da duniya wata aba ce a wajen Allah, aika da ya ba wa annabi ita. Zuwa aka yi aka nuna mai dutsen Uhud, ce kaga dutsen nan kilomita 10 ne a kwance. Allah ya ce mala'ika Jibrilu ya gaya manzan Allah, kana so a mai da shi gaba ɗaya ya zama zinari, kurin ɗiba za ka rinƙa yi kullum a duniya, ba abin da ya kai zinari daraja na kuɗi har yau har gobe. Allah ya ce kana so a mayar maka shi zinari ka ta ɗiba? Wannan masallacin naka kana so in turo mala'iku su gina maka shi da zinari gaba ɗaya? Wallahi haka Allah ga annabi. Sai annabi ya ce a bar ni arishin ka arishin Musa, a bar ni a matsayin masallacin ya zama 'yan rumfa kamar rumfar Annabi Musa. Ruwan sama ya zo ya dake mu ya jike, mu shashshare mu yi sallah a cikin tabo da jiƙa, in ya bushe mu dawo. A bar ni kuma na rayu yau in ci na ƙoshi, gobe in kwana da yunwa, don in rinƙa tuna Allah. Amma kullum aka bar ni a wadace a wadace, to ai sai in manta, kamar yadda da yawa cikin 'yan adam in an ba su ai manta suke da Allah. To ai kullum yana samu, amma in ya shiga matsi ne watakila sai ya tuno Allah. Za ga mutum Allah ya masa yana samu yana samu yana samu, to sai wata asara ta tinkare shi da wani bala'i ya ga yana tinkarar dukiyarsa, lokacin kuma sai ya riƙe carbi, lokacin kuma sai ya nemi addu'a. A to kai dama baka addu'a, baka tashi da daddare kana addu'a. Mulkin da Allah ya baka duk baka sani ba, baka roƙon Allah. Dukiyar da Allah ya tara maka, lafiyar da Allah ya baka, baka gode wa Allah akai. Yanzu sai an jarrabe ka da wani ciwo, likita ya ce ma yana ganin ba za ka daɗe a duniya ba, lokacin za ka rinka riƙe carbi kana zuwa masallaci ko ce a taimaka maka, akwai ciwo yana damun ka, a taimake ka da addu'a. Da ya barka lafiyar ka kalau, ba za ka zo ka nemi addu'ar nan ba. Ku fahimci duniya ka huta, tana da wahalar sha'ani. Yasa Ali bin Abi Talib ya ce ya duniya gurri ghairi, ya duniya ki ruɗo ni ba ni ba. Ya ce ya duniya, ya ke duniya, tallaqtuki thalatha, na sake ki saki uku. Wallahi haka ya faɗa, haka abin yake. Kuma ba wanda yake jin daɗin duniya, malam ku riƙe wannan, ba mai jin daɗin duniya irin wanda ya fahimci duniya. Wanda in fahimci ya take fahimta ta addini, to wannan shi fi kowa jin daɗin rayuwa. Amma wanda bai gane ta ba, kuma bai gane ruɗinta ba, Allah ya gaya mana mai ruɗi ce, fala taghurrannakumul hayatud duniya, kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Allah ya ja muku kunne. Duk wanda kaga yana sata, rayuwar duniya ce ta ruɗe shi. Sata, ka ɗauki kayan wani ba naka ba, kai fa ka ɓoye naka kuma kana jin ciwo in an ɗauki naka, amma ka ƙemashi ƙyamas, ka sa hannu ka ɗauki kayan wani ka je ka yi amfani da shi, ko kuɗin wani saboda ya biyo ta ofishinka. Ko ka zalunci wani ta hanyar kasuwanci da kuɗinsa fa ya zo yana neman abu mai kyau, ka ƙarfe kuɗinsa mai kyau ka bashi abu mummuna. Ka tara kuɗi ka gina gidaje masu tsada, ka hau mota mai tsada, amma bai zai hana mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke ka ba. Yanzu wanda zai je ya ɗauki kayan wani, me zai ce wa Allah?
Ka san masifar ɗaukan kayan wani? Har duniya ta tashi istighfari baya yafi kayan wani. Kar wani ya ɗauka wai in ya saci kayan wani zai je ta astaghfirullah a gaban Allah a masallaci Allah ya fi masa, wallahi sai ka maida. To wannan sai yake nuna mana ku tsaya sosai ku lura irin yaran da muke da su, samari matasan da muke da su, irin abin da muke kyankyashewa a ƙasar nan. Shine ka san me ya faru? An raba su da Allah ne. Ba a ƙulla alaƙarsu da addini ba a masallatansu, a gidajensu. Zama suke a unguwa kawai, suna ganin addini kawai rashin aikin yi ne kawai, ba sa sauraron malamai, ba sa jin wa'azi, ƙur'anin ma ba a fassara musu, ba a kaza, ba a kaza. Yanzu kai kana zagin wani a hukumance ya zama ɓarawo saboda gwamna ne ko sanata, ya zama ɓarawo, an ba shi aikin mutane talakawa ya cinye kuɗin, sunansa mai ɓarawo. To kai ma kuma ka samu dama, to ka je kana ɓaɓɓake shagunan wasu, kana sata. Mai gida ɓarawo, matar gida matar aure ita ma ɓarauniya, yara matasan gida ɓarayi. A fili ana ɗaukansu a bidiyo suna fasa shagunan mutane, suna ɗiban shinkafa, suna ɗiban man gyaɗa, suna ɗiban taliya, suna ɗiban man shafa, suna ɗiban kaza. Mai gida ya kai, ita ma matar gidan ta kai, yaran su ma su kai, su haɗu su ci. To shi wannan attajirin da ka fasa shagonsa, ka je ka ɗebe kayansa, shi ko me za ka ce wa Allah? Me za ka ce wa Allah? Yaƙi ake? Tsakanin kafirai da musulmi ne ake yaƙi, ballanta ka ce an yi yaƙi kafirai sun gudu ka ci ganima? Haka fa aka yi a garin nan fa, aka zo aka rushe wa mutane shagunansu, aka rushe musu wajen sana'arsu. Wani mutum ya buɗe baki ya ce ku je ku ɗiba ganima ne. Koya musu aka yayi. To gashi nan abin da aka yi, aka shuka ana girbansa. Ka rugurguje shagon mutum da miliyoyin kuɗinsa da rayuwarsa da kaza da kaza ɗinsa, a bar shi ma ya ɗan ɗebi kayansa da ya rage asara, sai a ce samari ku je ku ɗiba ganima ne. Ka duba irin wannan tunanin. To sai yanzu a zo a zarge su sun je sun sata, a yan koya musu ne sata. Wani ya kira ni daga wani gari, akaram kallawa ne daga Maiduguri ne. Malam muna zaune a gida, yaran mu ɗan mata sun zo da buhunan gari da na shinkafa fa malam. Matanmu sun hura wuta za su ɗora. Ni fa ina cikin damuwa, na ce in ka ci ka ci wuta. Wallahi haka na gaya, na ce wallahi tallahi duk wanda ya ci masaran nan ko shinkafan nan wallahi wuta ya ci. Ko ba daɗe ko ba jima wallahi sai ka biya. Ko gwamnati ta kama ka ko ba ta kama ka ba, kaga Allah ya isa mutanen nan ka daina samun albarka a rayuwarka. Duk wanda ya je shagon sai ga an masa sata ya ce Allah ya isa, ina tabbatar muku insha Allah sai Allah ya isa din. Ka je ka ɗebo shinkafar wani a shagon wani, ka je ka ɗora tukunya ka zauna ka ci, sannan kuma ka zo bakin titi kana zagin ce an zalunce ka. Ƙarya kake yi, baka ma shirya neman hakkin naka ba. Yasa ba za ka samu nasara ba kuma. To ai baka da gaskiya. Samari ku dawo hayyacinku, matasa ku dawo hayyacinku, ku yi addini ku zauna lafiya. Kar ku cuci wasu, kar ku zalunci wasu, kar ku shiga hakkin wasu. Cin hakkin wani, cutar wani, lalata rayuwar mutum yake in totality. Har ka gama ba za ka taɓa yin albarka ba.
Wani ya ce mini ɗan kasuwa ne attajiri, ya ce malam yara na ne a kasuwa suka haɗa baki. Duk kaya idan aka zo aka siya, da mai kula da sto da masu dako suna ɗauka suna bayarwa. Na yadda da suna ba su dan dole attajiri mai kuɗi ba za ka iya zama ka bi komai ba, dole harkar kasuwa da amana ce a ciki. Sai suka shirya, an wani ya zo sayan kayan naira miliyan 5 sai a sa masa kayan miliyan 7, an ɗora na abin nan. A invoice sai a rubuta na miliyan 5, sai a nuna, sai a gani, sai a ajiye. Amma 'yan dakon da za su ɗauka su ma ana fitar da su. Ka ji halin mutane. 'Yan dakon da za su ɗauki kayan to su ma akwai rabansu. Babban manaja mai kula da sto shine mai dil ɗin. Ya shirya baki da kashiya na shagon. Da haka idan an zo za a loda kaya a tirela ko a kasuwa sai a ɗebi kayan miliyan 7. Alhaji kuma a invoice an rubuta masa kayan nawa? Miliyan 5. Haka aka ɗebi shekaru yaran nan, wancan ya sayi gida na miliyan kaza, wancan ya sayi mota, wancan ya kai uwarsa aikin hajji, wancan ya yi kaza, wancan yana da kaza, wancan yana kaza. Amma duk da za su zo kasuwa sai su zo da yagaggiyar riga. Duk shekara idan aka zo ga ciniki ana yi, Alhaji sai ga asara ake. To musulmi ne sai ce Allah ne ya kaddaro, ba da abin da zan iya faɗa tunda ban kama ba. Sai wata rana wani a cikinsu ya ce kai, shi fa bai zai bari wannan abin ya ci gaba da gudana ba. Mutumin nan ya riƙe su da amana, za a bari ana cutarsa. Ya same shi ya je mai bayani, ya ce to, ya ce to Allah maka albarka, na gode. Ya ce kaga wani, kaga wani, kaga wani, wallahi duk kuɗinka suke ci, da su ake haɗa baki suna ɗiban kuɗinka, suna ɗiban kayanka. Kuma dalilin da ya faru, wani ɗan kasuwan ne ya sai kayan, aka tura masa oba, sai shi mai tsiyar sai ya ce masa Alhaji ka yi haƙuri, an ɗan samu kuskure saboda ba a yi magana da shi in advance ba, an yi samu kuskure a kayan miliyan 6 ne, amma dai ba damuwa, ka ba da miliyan da rabi, ko kayan miliyan 7 ne ka ba da miliyan 6 kawai, sauran ba damuwa, ba damuwa. Ce to a'a, wannan ihsani haka birin. Sai ya kira wayan mai gidan, yana godiya, yana cewa ga abin da ya faru, amma yana ganin ya daɗa bincikawa haka ɗin ne. Sai Alhaji ya ce ba shi bai yi wannan ba, bai sani ba. To shine ya kira wani yaran a cikin yaran, sai ya gaya masa, ya ce gashi gashi abin da yake faruwa. To haka rayuwar mu muke ta tafiya. Mutum ya rinka zuwa kasuwar wani yana rayuwa da gumin wani. Ka gina gida, ka sai abin hawa, kana saka shadda, ana gaishe ka anguwa gaba ɗaya. Wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuziya bil harami, fa anna yustajabu lahu. To duk inda ka zo ka bi harkokinmu za ka ga jagwal ne a ciki sharkaf. Ina so ku gane genesis ɗin da yake hana mu cin nasara in mun nemi wani abu, mu ɗin ma halin mu bai da kyau ne. Allah fa yana jin addu'a, ba baya ji ba. Amma ko mun roƙi Allah, in ba mu gaya wa kanmu gaskiya ba, mu hana yaran nan sata ba, mu a ɗaiɗaikun mu mu gyara ɗabi'a mu, za mu yi ta yi. Allah yana nan ai. Tun da kai ma kana zaluntan wani, sai Allah ya ɗauko wani babban azzalumin da ya fi ƙarfinka, yana da soja da ɗan sanda, sai ya ɗora shi a kanka. Ka yi magana ya watsa maka ruwan zafi, ka yi zage-zage ba yanda za ka yi. Mutane fa malam su suka zo fa aka yi ta bin su ana ba su kuɗi suka zaɓi 'yan siyasan nan. Su ne fa wannan kuma su zaɓen 'yan siyasan fa su ne fa. Meye malamai ba su gaya muku ba? Sun ce ku daina yin siyasar kuɗi da ku da iyayen gidanku. Amma ɗan Najeriya idan ya zo zaɓe ba wanda yake ba shawara, abin da ya ga dama yake. Kuɗi kawai su ne. Da haka shugabannin masu su tara wasu su gaya musu ce to me za a gaya musu da kuɗinsu suka sai kujerar, ko ba ya haka ba? Sun faɗa suka ce da kuɗinsu suka sai kujerar. To mutum ya sa kuɗinsa ya saya kuma ya baka, an yi ciniki ka karɓa, to kuma ya zo ya fara harka. Ya ka gani? Ya fara harka yana mai da kuɗinsa ne da ya baku.
Kaga kun ƙi bin shawara tun wancan farko. Mutum sai ya zo ɗebo kuɗin haram ma habba dabba ita raba muku. Matanmu na aure da 'ya'yanmu wallahi taliya ake ba su layi. Wallahi wani sanata gaya mai ce, malam ku dai ku ta wa'azi dai, yana dariya ya gaya ya ce wallahi akwai abokina ko kamfen bai yi ba, sanata ne wani, ya ce ko kamfen wallahi tallahi ya fita ya kamfen bai yi ba. Aka yi mai magana ya ce kaga kamfen ɗina aljihuna. Sanata ne kuma sabin sanata yana kai yanzu. Ya ce muku muka yi ta yawo muna wahala, amma mu mun haɗa biyu mu ɗan babbayar kuma mu ce a taimaka mana. Ya ce har gida gida nake bin jin gaban tsohuwa tsuguna in ce hajiya don Allah a taimaka mini gidan nan ku zaɓe ni. Baba mun karɓa, ya ɗan cusa musu wani. Ya ce akwai wanda ko fita bai yi ba. Me ya fita? Hannunsa ne ya fita kawai. Kai ga wanda ya bamu nan, kai Allah gafara, ga wanda ba hankali. Ɗan Najeriya har yanzu bai waye ba. Taliya a baka taliya a karɓi katinka ko a je a dangwala ma a ci ga abin da za ka dangwala ka fito a baka taliya ɗaya. Masu wayanmu ne ake ba su 1,000 2,000. Haka muka yi ta yi, suka rena mana hankali, suka yi mana wannan abu, suka zo suka hau. Shikenan. Allah ya samu gani. Ni dai shawara ta, a daina sata tun daga sama har ƙasa. Duk ɓarawo baya albarka. Su waɗanda suka saci kuɗin mai shagon nan da ya sallame su, ko shekara ɗaya ba su yi ba, kuɗin ya lalace. Ina gidan da ya gina ya yi brok, ina shaddodin da yake ɗinka duk sun koɗe, sabulun gidansa yake koɗar da su, ina ɗan abin hawansa ya shiga matsi ya bugar da shi, ina wancan filinsa ya sa shi a kasuwa. Albarkar duk ta tafi. Kuma ga zunubi, kuma duk abin da iso isa isa a gaba bare nasara ba. Ku je ku rubuta ku aji. Duk wanda yake da ɗabi'ar ɗaukan kayan wani ko yake zaluntar wani, to wanda ake zaluntar sai ya gan shi a ƙar ya gama cutarka, bayan wani lokaci sai ya zo kana sallamarsa da ₦200 yana maka godiya. Har yanzu ba ku fahimta ba matasa. Haka abin yake ko a kasuwa ko a aikin gwamnati ko a ofisoshi ko a kaza ko a kaza. Haka ma'aikatanmu cin hanci na fitar hankali. Haka zo kuna rikici, wani ya ci dubunka 100, a ce kai shi hukuma, kai shi hukuma. Sai aka kai shi hukuma, sai hukuma je ko 'yan sanda ko waye da sauransu, sai a je a kamo shi a tatse shi. Idan an zo sai a ce nawa za ka bayar, a ɗan ɗaga ma ƙafa kai ma. Shi fa wanda ake bin bashi, zan ba da kaza yalla bai, to kwana nawa za ka kawo, jinkirin da za mu maka nawa za ka ba mu. To shi kuma wanda yake bin kuɗin, to sai a ce in an kawo kuɗi kar a kawo masa, police station za a kai kuɗi, gurin DPO za a kai kuɗi. Idan an kawo kuɗi sai ce to nawa ne namu, yalla bai ina albashinka, yalla bai DPO, yalla bai DCO, yalla bai rijistara na kotu, yalla bai alkali, yalla bai wane ne, ina albashinka da ake baka ina yake? Ba a wannan magana da ka kashe mu raba ake. In kana bin wani kuɗi a ƙasar nan, to za ku je ne ku zauna ku yi yarjejeniya a teburi, za mu matse shi ya kawo, amma mu kuma muna da percentage. Wallahi abin da ake kenan, sai abin da Allah ya kubutar, sai kaɗan daga cikinsu. Kuma duk jami'in tsaron da yake cikin 'yan uwansa jami'an tsaro, in dai baya cin haram, to yana cikin haɗari a rayuwarsa, don za a iya korarsa a aiki, kuma za a iya masa wani abu ba daidai ba. Da haka a hankali suke taka tsantsan suke. In an zo ana kasan zaluncin, kana ƙin karɓa, za a ce to a rubuta ka, sai an maka wani shari'a ofis ɗin. Haka fa muke. Wai wannan mai wannan halin wai shine zai buɗe baki wai je wai yana zagin wani wai. Kowa da kashi a gindinsa. Mu dawo kan Allah, mu dawo kan shari'a, kan addinin Allah, mu zauna lafiya, mu yi rayuwa ingantacciya. Haka dai abin yake kuma bai canza ba. Ka hau kan laifinka, ka manta naka, kana zagin wani, kana tsinewa wani, kana ɓata wani, kana aibanta wani.
Ina za mu samu jin daɗi? Sai dai mu ga wasu suna yi. In na yi muku bayanin cin amananmu da rashin gaskiyarmu a cikin al'amuranmu, wallahi al'azimu malam, sai mu kai asubahi, sai mu daɗa kai wata asubahin, wallahi ba mu tashi a nan ba. Da haka ina shaida muku, Allah fa bai zalunce mu ba. Wannan yanayin da muke ciki, Allah fa bai zalunce mu ba. Inna Allah laysa bi dhallamin lil abid walakin kanu anfusahum yazlimuna wa ma zalamnahum. Allah ce ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kansu da kansu. Sun ƙi su gyara halinsu, sun ƙi su ji wa'azi, bal ma sun nesanta kansu da masu wa'azin. An maida maka malamin addininka da zai ce ma Allah ya ce zagi. Yanzu kaga wannan karatun da muke yi, babu wata rana da za mu zo mu yi karatu a cikin masu comment wasu da ashar muke gamawa da su. Kana bayanin wani abu, shi kuma zagin ka yake, ƙarya kake dan abu kazan ka. Ba malamin da ba a zagi. Duk malamai da suke karatu, in dai za ka yi karatu ana kallo, to in dai za ka bi comment section za ka gani duk yaran nan suna gaya mana zagi kawai. To yanzu irin wannan al'umma ya za ta yi albarka? Ya za ta yi albarka? Ba za ta yi albarka ba, za ta yi albarka. Babu tarbiyya sam. Da haka su ne muke girma, su muke haifa, masu riƙe sanda da makami da waye da sauransu. Har yaro fa wani yana gara taya, shi ma ya fito taya fa yake, ina uban shi? Yan mata su ma suka fito, mu aure muke su, suna ta kaɗa ƙirji, mu ma aure muke su. Jima'u kata. Dole sai mun gyara, mu taimaki al'ummanmu. Wannan jama'ar in ba a ɗora su akan addini ba, babu abin da zai gyara su. Ni wannan shine point ɗina kawai. Dole mu dawo kan addini, ba abin da zai gyara ɗan adam irin addini. Allah sa kuna fahimta na, Allah sa kuna ganewa. An yaƙi mutane magabata da Qur'ani yake ta ba mu labari a nan saboda sun bar Allah. Kuma Allah ya sa kayya ga waɗanda suka bi Allah, su kuma ya ce wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Kuma Allah ya mana magana cewa Allahu waliyul ladina amanu, kuma ya ce maulal ladina amanu, shine majibincin waɗanda suka yi imani. Wa annal kafirina la maula lahum. Me yasa bai zama maulansu ba? Li'annahum asaw Allah, saboda sun saba wa Allah. An je yaƙi, Umar Ibn al-Khattab, an ci nasara, ya fashe da kuka. Aka ce, ya amr, me yasa kake kuka? Ya ce, wallahi kuka nake yi, waɗannan abokanan gaban namu da muka ci nasara a kansu. Ya ce abin da nake tunani, Allah suka saɓawa, muka yi nasara, muka danne su yau, muka ci nasara, muka ci ganima, muka yi kaza. Sai aka ce, to ai farin ciki ya kamata ka yi. Ya ce a'a. Ya ce tunanin da nake, waɗannan mutanen ‘yan uwana musulmi, ina jin tsoron wani lokacin da zai zo al'amarin ya juya, su ɗin su dawo suna saban Allah, Allah ya ɗauko waɗannan kafirin ya ɗora su a kan musulmi. Shi ne halin da ake ciki. Idan musulmi ya saba wa Allah, idan musulmi ya saki hanyar Allah, to wannan hanya ce da abokin gaba zai zo shi kuma ya hau kansa. A lokacin waye zai nasara? Mai ƙarfi. Wanda ya fi ƙarfi shine zai nasara. Kisan mummuke da ake mana a ƙasar nan, gamu da yawa a Najeriya, amma ina yanzu duba nan jihar Enugu, jiya suka sanar sun hana duk wani ɗaga sauti kiran sallah. Dama abin da gwamnatin take nufi shine mai hana addini. Kaga ba za a yi wa'azi ba, ba yanda za a yi taron wa'azi a sa speaker. Saboda sai suka yi dabara, suka ce da coci da masallatai duk wanda yake da wata loudspeaker ya cire ta kawai, an daina yi. Daman coci a wata loudspeaker ne da coci a cikin suke kaɗe-kaɗen su, suke raye-rayen su. To me na kawo coci? Musuluncin ake so a yaƙa, sai aka haɗa da coci. Yan gidan giya da suke kaɗe-kaɗen su, a cikin gidan giyan suke sa kiɗan su yi rawan su. Suna sa lasfika ne a waje wani ya ji?
A'a, ba wanda zai cutu da su sai makocinsu da yake gida da gida da katanga da katanga. Yanzu gwamnati ta saka doka, duk wani masallaci sai an cire lasfika, ba za a kira sallah ba, ba za a yi wani wa'azi ba. In dai abin da mutane in sun kai mutum 100,000 a masallacin juma'a, to sai dai su zauna haka, liman ya ta ihunsa shi kadai, ba wanda ya ji mai faɗa. An rattaba hannu an faɗa. Ina 'yan majalisar mu musulmi? Ina sanatocin mu musulmi? Wannan abin da gwamnatin jihar Enugu ta yi zalunci ne, kuma ya saba human rights. Kuma a Najeriya akwai freedom of religion, akwai 'yancin addini. Mu addininmu dole sai an kirawo mu. In dai ɗan Najeriya ne mutum musulmi a inda yake ɗan Najeriya ne, to in dai Najeriya za ta bar ɗan Najeriya musulmi ya addininsa, to addinin musulunci ya ce muna gidanmu sai an saka an kira mu, sai an kira sallah sau 5, saboda shine shi'ar ɗin addininmu cewa a kira mu mu zo mu yi sallah. To an hana wannan, ba a shiga hakkin addini ba, ba a shiga hakkin ɗan adam ba. To amma wa zai mana? Yanzu ni ne da kai anan talaka dan mun yi magana wa zai ji? Waɗannan sanatocin da kuka zaɓa, wannan 'yan majalisar da kuka zaɓa da suke da manya-manyan kujeru a Abuja, su ne za su fidda motion su ce wannan abin da aka yi ba yadda ba. Sai su kawo evidences, su kawo hujjoji da dalilai, su ce an shiga hakkin musulmi, an cutar da su. A nan fa yanzu kamfanoni masu sai da sabulu ko omo ko nabu kawai za su ɗauki ƙatti balagaggun mata su sa kayan kiɗa a kan kanta mota, su tare babban titi suna kiɗa suna rawa suna tallan sabulu, kuma road safety suna raka su, har ma da 'yan sanda sun ɗauka suna raka su. Wani abu sai Najeriya. Yanzu duk wani musulmi na Enugu to bai zai kira sallah ba a sauti a ji. In huɗu juma'a aka zo ba za a yi ba. An fake an ce har da coci coci. Yau coci me suke dama? Daman coci idan za a zo sai an kira su, su suke kai kansu ayi. Muka shari'a ne, addini ne ce a kira sallah, kuma har ma aka ce a samu ladan mai sauti wanda mai zai jiyar da mutane nesa. To Allah ya kawo yanzu kayan sauti da za su ƙara abin nesa, kaga an ƙara abin kwalliya da ado. To an kafa doka a kai. Wa zai neman mana yanci? 'Yan siyasar da muka zaba. To haka za su yi ta bin mu suna mana kisan mummuke. Saura nan gaba ma wata gwamnatin wata jihar ta ce ta haramta saka hijabi a jihar ta gaba ɗaya. Na rantse muku da Allah wata ran sai wani gwamna yayi attempting yayi. Sai su nemi ƙaryar da za su makale wa shi. Matasa irin wannan ne ya kamata ku yi tunani irin wannan abin. Ya za ku samar wa addinin ku ‘yanci, ku yi karatu na zamani, ku yi na addini, ku zama wayayyu, a buga da ku, ƙasanmu ce, kar wani ya zo idan ne mu. Shi ne daidai. Amma mutum yana rayuwa bai ma san ‘yancin shi ba. Allah ya ba su mafita. Allah ya sa manyan namu su ji su neman musu haƙƙi. Fa iza azama al'amru, kalmar azama al'amru, jadda al'amru, idan abu ya ƙarfafa shine azama al'amru, abin da ya fassara kenan. Jadda al'amru, qala Mujahid fiha wa salahu al-Firyabi, jadda al'amru, azama al'amru, jadda al'amru. Fala tahinu, da Allah ya faɗa fala tahinu wala tahzanu, fala tahinu wala la tad'ufu, kada ku yi rauni. Wannan ana rarrashin musulmi ne, ana umartar su bil jiddi wal ijtihadi fil qitali. Idan sun zo yaƙi su yi ƙoƙari su himma, Kar su yi rauni, kada su ji tsoron kafirai. Wa qala Ibn Abbas adghanahum, kalmar adghanahum damu yana neman kalmomi masu wahala ne yana fassarawa cikin surar. Am hasiba alladhina fi qulubihim maradun allan yukhrij Allahu adghanahum. Kalmar adghanahum, me adghanahum? Hasad, hasada, hasada, hasaduhum, bughduhum, udwanuhum, fushi da gaba da ƙiyayya. Babu wa tuqatti'u arhamakum. Allah yana magana akan yanke zumunci, haramun ne yanke zumunci. Tuqatti'u arhamakum mudari' ne na qata'a. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني معاوية بن أبي مزرد عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خلق الله الخلق فلما فرغ منه قامت الرحم فأخذت بحقو الرحمن فقال له ما؟ قالت هذا مقام الآئد بك من القطيئة. قال ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت بلى يا رب. قال فذاك. قال أبو هريرة اقرأوا إن شئتم فهل أسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. خالد ابن مخلد mutumin Kufa ne, malamin Imam al-Bukhari ne. Suleiman shine Ibn Bilal ya ce haddathani Muawiya ibn Abi Muzarrid, ibn Abi Muzarrid sunansa Abdurrahman ibn Yasar, daga baffansa shine Sa'id bin Yasar, daga Abi Huraira sahabin Annabi, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqa Allahu al-khalqa, Allah ya halicci halitta. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'ana duk wani abun halitta gaba ɗaya Allah ne ya halicce ta. Shi yasa ake ce da Allah sunansa al-khaliqu, mahalicci, al-khaliqu, ar-raziqu, al-mudabbir, al-muhaimin, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbir. Khalaqa Allahu al-khalqa, Allah ya halicci dukkan halitta. Falamma faraga minhu, yayin da Allah ya gama, faraga ana nufin qadahu wa atammahu, abin da ya halitta ya kammala shi, ya buga masa jiki, ya ba shi jisim. Abin da ake nuna mana anan shine ashe Allah komai shi ya halitta. Wani aƙida ne. Falamma faraga minhu qamatir rahim, cikin halittar da Allah ya akwai zumunci, akwai zumunci. To an cikin nan hadisin yana wannan bayanin, to akan Allah yake bayani, to amma sai ya kawo mana wani misalin da akan ɗan adam ake yin sa, ba wai kalmar da za a faɗa ana nufin Allah ba. An juyan maka da lafazin dan ka fi ganewa. Idan wani yana neman taimakon wani, yana neman agajin wani, yakan riƙe shi, don Allah ka yi min kaza, don Allah ka taimaka mini da kaza. Kamar yanzu ƙugun mutum mariƙa ce, to an yi amfani da ƙugu, hikau, maɗaurin wando shine hikau, sai aka danganta shi ga Ubangiji, aka ce zumunci ya riƙe maɗaurin wando, sai aka ce na Ubangiji. A'a, ba abinda ake nufi don ka gane, kamar kawai abinda ake so a ce ya nemi taimakon Allah. Walillahi almasalul a'la. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yafi cancanta a buga babban misali da shi. Laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da yi kama da Allah. Da haka dan an danganta wannan kalmar hiqur Rahman, to ba ana nufin irin naka irin na wani ba, ba wani abu da Allah da ya kama da na mutane, babu shi, suna ne kawai. Kun fahimci wannan? Wannan yana ce a hadisu sifat da suke magana akan sifofi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma Allahu ta'ala munazzahun an kulli naqs wa aib. Allah abin tsarkakewa ne da dukkan nakasa, da dukkan wani aibu, da dukkan wani tawaya.
To yanzu muna magana akan zumunci, sai aka mai da zumunci kamar mutum ne. Kaga zumunci ma ai kaga ba mutum ba ne. Zumunci ai ba wani abu ne da zaka riƙe shi ka ce gashi nan ba ai. To amma sai aka mai da labarin a cikin hadisin kamar wani mutum ne haka. Sai zumunci sai ya tashi ya miƙe, shine qamatir rahimu haƙiƙatan kenan. An mai da ita kamar gangan jiki, amma dan labarin ka fahimta ne. Fa akhadhat bi hiqwir rahmani. Abinda ake nufi da alhiqu a larabci al-izaru wal khasir wa mashaddul izar, ƙugu, wando, madaurin wando shine hiqu. Ana nufin duk wanda ka riƙe shi ka kama madaurin wandonsa to fa ya riƙu. Ka duba ko jami'an tsaro in za su riƙe mara gaskiya, kun san ina suke kama? A ƙugu. Ko yau aka ce ka riƙe wani ka kama, to ka yi ƙoƙari ka samu lawurjan wandonsa haka nan ƙugun ka riƙe shi, to ya riƙu tamau. Amma duk inda ka riƙe ba nan ba za a samu matsala. To an yi amfani da wannan ne cewa shi zumuncin yana so ya faɗi wani abu mai muhimmanci ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda laifi ne ɗan adam ya yi shi, shine yanke zumunci. Shi wannan shine kamar yadda Imam al-Baydawi ya faɗa, lamma kana min adati al-mustajiri an ya'khudha bi zayl al-mustajari bihi. Duk wanda ke neman ainihin wato kariya da wani yana riƙe zail ɗinsa, wani marika, aw bi tarafi ridaihi aw izarihi, wa rubbama akhadha bi hiqwi izarihi. Wannan mubalaga ne fil istijara, kaiwa matuƙa ne wajen neman to taimako da kariya. Fa ka'annahu yushiru bihi ila anna al-matluba an yahrisahu wa yadhubba anhu ma yu'dhihi kama yahrisu man tahta izaruhu. Abin da ake nufi, ya kare shi, ya taimake shi, ya tallafe shi kamar yadda ya kare al'aurarsa. Kowa ba ya ɗaure al'aurarsa ba, ba ya sa wando ya ɗaure ba. To ya zo neman taimakonka ya riƙe ka, yana nufin yadda ka tsare al'aurarka ɗin nan, to shi ma ka tsare shi daga abin da yake jin tsoro. Kawai misali ne aka kawo mana yadda da abubuwan da mu muke aikatawa. Amma Allah laysa kamislihi shay'un, ba abin da ya kama da Allah. Wa huwa samiul basir, shine mai ji kuma mai gani. Hada maqamul aidi bika min alqati'ati. Wannan shine matsayar wato wanda yake neman qiyami. Hada qiyamul mustajir bika, wanda yake neman kariya da kai daga yanke zumunci. Ya Allah, ina neman kada ka bari na yanke zumunci. Zumunci ya kai matsayin da har an ba da labarinsa an mai da shi kamar mutum. Ana so a ce mana laifi ne, kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne yanke zumunci. Ka daina gaida iyayenka, ka daina gaida yan uwanka, ka daina silatul rahim, sada zumunci ga danginka da abokanan arziki. Wannan laifi ne. Irin wannan rayuwar da ake, kowa yana ganin ya isa, ba da buƙatar cefane a wajenka, ba da buƙatar tallafi a wajenka, kai dan uwana ne amma ba ni ba kai. A'a, dan uwanka dan uwanka. Shi yasa mutanen da malam zumuncin su malam nesa ba kusa ba. Amma mutanen yanzu rabuwar kansu ta isa. Malam a gida malam sai a samu yara uwa ɗaya uba ɗaya amma kansu ya rabu. Da wane da wane group ɗinsu ɗaya, za ga kullum suna tare. Wane da wane baka ganin wane suna alaƙa, shi ɗan ya shiga. To yanzu waɗannan in suka girma ubansu ya mutu, waɗannan in suka girma ubansu ya mutu, in wani yana Kaduna, wani yana Abuja, wani yana kaza, za su rinka haɗuwa? Ba za su haɗu ba. Za su haɗa 'ya'yansu? Ba za su haɗa 'ya'yansu ba. Duk wanda bai da dangi, bai da ɗan uwa, yana cikin tsiraici. Da ka so ɗan uwanka, ka so ‘yar uwanka, ka ƙaunace shi. Kar ka yi faɗa da ɗan uwanka.
Ku ci abinci tare, ku yi mu'amala tare, in baka gan shi ba ka neme shi. Amma wannan rayuwar da muke ciki ta yanke zumunci, ta gaba da ƙiyayya da juna. Mutanen da malam, yaya da ƙani suna tare, kowa da gidansa, ba wanda baya shiga ɗakin wani. Ni wannan ya faru akan mahaifina, na gani, da shi da yayansa, uwa ɗaya uba ɗaya. Wato irin zumuncin da suke, abun ya bani mamaki. Abinci dai ba yanda za a yi ɗaya ya ci abinci ɗaya baya nan. Ba faɗa suka yi ba, amma mun lura maciyar su wuri ɗaya da daddare bayan magariba, in ɗaya baya nan, ko ya je masallaci bai dawo ba, ko ya yi tafiya bai dawo ba, wallahi sai ya jira shi. Ko an kawo abincin, almajirai sun zo sun zauna suna jira, sai buɗe abincin ya ɗebi na almajirai ba su ce ku tafi. Wallahi abincin bai zai iya cinsa ba babu ɗan uwansa bai dawo ba. Kuma idan ɗan uwansa baya nan ko da rana, to in ya zo sai ya ci, in na gidansa aka kawo, in ya ci sai ya ci rabi, sauran sai ya saka a kwano ya ce a kai wa wani, in ya dawo nasa ne. Ha, to ai akwai na gidan shi. To amma saboda zumunci sun saba. Ni na sani wallahi muna yara da duk gidanmu in mun zo abinci kwano ɗaya ake sa mana mu ci, in bai ishe mu ba mu. Amma yanzu yara kowa da kwanon shi. Na rantse muku da Allah iyaye, wannan dalili ne na raba kan 'ya'yanku. Ɗan ƙaramin yaro fa, ɗan naziri, ɗan ƙaramin yaro ɗan firamare, ɗan ƙarami ko makaranta ko ajinsu ɗaya, kowa da lunch box ɗinsa, ba a haɗa su. A'a, an haɗa su ya zo cinye. To ya ba a koya masa tausayin ɗan uwansa ba, ya za a haɗa su abinci ya zo cinye abincin ɗan uwan shi? Me laifi dan yaya da ƙani sun je sun zauna sun ci abinci tare? Me laifi? Me laifi a ciki? To a gida ma yara biyar sai ka ga mace ta jera kwanuka biyar, wancan da nasa, wancan da nasa, wancan da nasa, kowa sai je ya ɗauko. Kun raba kansu, kuma ko sun girma ba za su haɗu ba. Da za ka ga ko ɗinki iri ɗaya za a yi, akwai manufa a ciki. In takalmi ne iri ɗaya za a yi. Amma yanzu da an girma sai a ce kai ga kuɗinka, kai ga kuɗinka, kowa sai ya je siyo nasa. Da hula in uba ya je sai siyo iri ɗaya wa yaransa, saboda ya nuna mai akwai abin da ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, a aikace ake yi dan ya nuna su kaɗai ne. Amma yanzu kowace uwa sai ta zo ta zauna ta kawo maka list ɗin 'ya'yanta, kayan 'ya'yanta. Wata ma matar in ta rena maka hankali, in ka siyo kayan sallan 'ya'yanka in bai yi mata ba, tana ganin ɗanta ba zai sa wannan kayan ba, sai ta sayar da shi ta kawo wani mai tsada. Haka suke. Da haka yaranka sai su fito sallah, wancan ɗan ɗakin can ya samu shadda mai tsada saboda uwarsa tana da kuɗi ta masa, wannan kuma an bashi da na baba. Kai ka bar gidanka aka kashe maka, ka karɓi wancan kayan ka ajiye shi, ka ce bara a sa ba, naka za a sa, iri ɗaya za a sa. In za ki ƙara masa, ki ƙara masa. Abubuwa da yawa da muke yanke zumunci a tsakanin 'ya'yan mu da kanmu, rashin tausayi. Ziyara ko yanzu in ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ya taho daga Maiduguri ya zo maka nan Kano, uwa kuɗi uban kuɗi fa tare kuka tashi, sai ka fara fushi. Matarka za ka je kana faɗa aikin banza, mutane ba sa lura da halin da ake ciki, a zo a kawo maka bakunta yanzu a wannan yanayin da ake ciki, mutum ya zo ya tare maka a gida. Malam ɗan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, daga fuska za ka kore shi. Kuma abin tausayi, ka nuna wa matarka ba ka son ɗan uwanka, da haka ita kuma ta samu makamin da za ta yaƙe shi. Wani yana zuwa ziyara gidan ɗan uwansa da ‘yar kazarsa da ɗan kwai a leda da ɗan tsintsiya da ɗan wani yaronsa da ya ɗauko. Sai ɗan uwan ya ce, kuma za ka taho? Sai ka taho har da yaro, ma'ana an ƙara mai nauyin abinci. Sai ce to kawo shi ne tun da aka haife shi baka gan shi ba, kawo shi ne in haɗa shi da ‘yan uwansa ‘ya'yanka su zumunci. Bayan nan sai ce yaushe za ka koma? Wannan fa ɗan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, shi ɗayan Allah ya rafa mai asiri, shi kuma yana zaman ƙauye. Sai ya ce masa yau zan tafi insha Allah, yau zan tafi. Ya ce wallahi na yi niyyar na kwana 3 ne. Ya ce amma wallahi ba zan iya zama a wannan kaskancin ba, na yadda in koma ƙauyen in ci gaba da rayuwa a cikin kaskanci na iyalai. Ya ce kuma ni da wani har abada.
Wallahi kai faɗa, ya ce wallahi ni da wani uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, amma har abada ya daina gani na wallahi. Ya ce ni za ka wulaƙanta? Nan ba muka rayu da kai, ni za ka wulaƙanta, ni za ka tozarta? Saboda kurin na zo gaishe ka, na zo zumunci? To yau ba ma son zumunci. Ba ma son zumunci, halinmu bai da kyau. Kuma in kai wasa a gidanka, kaga matarka, wallahi matarka sai ta raba ka da danginka gaba ɗaya. In Allah ya jarabe ka da fitinanniyar mata, mahaifiyarka tana cewa za ta zo, to yanzu ita hajiya wannan ɗora nauyi, wannan hali da ake ciki, ta haƙura mana. Sai ka ga mijin yana cewa eh gaskiya ne wallahi zan je mata ta haƙura. Ƙannanka za su zo, matarka za ta hana. Akwai wanda mata ce wa mijin, ni fa ba jaka ba ce, ni ba jaka ba ce da za a zo a yi ta tara min shirgi kullum ina dafa abinci. Ɗan uwanka sun mai da gidanka kamar kasuwa, kamar tasha, kowa zuwa yake yi, ni ba jaka ba ce. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah ya bawa zumunci haƙuri tabaraka wa ta'ala da rarrashi. Ala tardaina an asila man wasalaki, ya ke zumunci baki yadda ba, baki aminta ba in sada duk wanda ya sada ki, wanda ya sada zumunci in sadar da shi da rahamata. Kin yadda da wannan? Ta ce eh. Kaga nan wani bonus ne Allah ya bayar. Duk wanda yake sada zumunci to Allah zai sada shi da rahamarsa. Yace wa aqta'a man qata'aki, kuma in yanke duk wanda in yanke ki. Ya zumunci baki yadda da haka ba? Na gaya muku an jassama abin, zumuncin ba mutum ba ne, to amma dan a baka labarin ka fahimta sai aka mai da shi mujassam, kamar wani gangan jiki ne ake magana da shi. Hukunci ne Allah ya faɗa, ma'ana zan sadar da duk wanda yake sada zumunci, zan sada shi da rahamata. Haka kuma duk wanda yake yanke zumunci sai na yanke shi daga rahamata. Shi yasa kake ganin rayuwar mu malam muna cikin matsaloli. Wallahi malam, Allahu akbar, addini yana da daɗi malam, ilimi yana da daɗi. Duk matsalar da kaga ɗan adam ya shiga ciki, to akwai wani abin da yake yi da Allah ya jarabe shi da shi. Allah dai baya zalunci, amma mu gyara halinmu, mu gyara halinmu. Munanan ɗabi'u da muke da shi, ƙiyayya da junanmu, ba ma zumunci da maƙotanmu. Sai ka shekara 10 fa baka taɓa ganin maƙocinka ba. Haka fa muke a wannan gidajen. Shekara 10 baka taɓa ganinsa ba, bai taɓa ganinka ba. Za ku iya haɗuwa da ɗan maƙocinka a masallaci kuna sallah, amma baka san shi ne mai nan gidan ba, shi ma bai san kai ne ba. Amma wataƙila baka damu ba. Da fa da gidan makoci da gidan makoci fa abinci ake exchanging ana kaiwa. Duk mace idan ta ɗora tuwo ta yi abinci sai ta aika gida 5, gida 4. Wallahi ni na san wannan lokacin faranti ne a gidan mu, ƙato faranti. Wannan fa ba wai na yaran gida ba, a wannan makota ne, mu muke ɗauka mu kai. Kuma idan mun je za mu muka kai, sai kuma a ɗauki na gidan a bamu. Mu kuma yara da kwaɗayi sai mu ƙi mu ci abincin gidanmu, na makotan muke zuwa mu tattara, mu tsitsince 'yan namomin da ɗan abin nan ɗin mu cinye. Wallahi fushi tsoronsa nake ji, da na kawo abinci da nama yana zuwa ce buɗe, in buɗe sai ya ɗauke nama. Wallahi muna yara, har yanzu ina tuno shi, ya mutu Allah ya masa rahama, ya azabtar da ni fiye da yadda, amma kuma ba zan iya daina saboda bai zai in ci abinci a gida ba. Ni ɗinan da nake muku magana, a lokacin muna yara muna gara taya, haka zan ɗauko abu mai kun in tsaya a tsoron ƙofar gida in ɗauke nama na in cinye. A'a, tarbiyyar da aka mana fita da shi. Idan mahaifinka ya zo da kaji ya zo da nama, haka za a yi wannan abun a zuba masa ya fita ƙofar gida a yi ciyayya. Wallahi malam sai ga magidanta mutum 15 suna cin abinci tare wallahi. Amma yanzu wannan karatun babu shi. Yanzu ko in mutum ya zo ma zai fita yayi baki sai ya ce wannan naman dan ajiye mun shi a nan, zuba mana shinkafa da waken, in mun dawo zan zo mun abin. Wallahi.
Ruwa fa yanzu mutum zaka je mai bakunta ruwa, wallahi ba zai iya ɗaukar ruwa ya baka ba. Amma kun tuna iyayenmu da kakanni, kana zuwa ƙauye, kana zuwa ƙauye ka shiga gidan ƙauye, su kam har yanzu suna da wannan kafin su lalace. Abinda za a fara yi maka sai a ɗauko tabarma. Daman duk ɗakin matar ƙauye akwai wata tabarma da ake baƙo kurin ake shimfiɗawa. Ayyuka tsaya tsaye, su fa aibu ne ka zo mutum ka tsaya yau a tsaye. A'a, ba za ka tsaya ba, zo ka zauna ka, sai a zo a shimfiɗa maka tabarma ta kaba. In babba ne kai a ɗauko hadda sallah ya ƙara maka karamci, zumunci. Sannan kuma sai a je a ɗauko ruwa, sai a ɗauko kwanon sha a jeranta, ta ɗauko kwanon sha ta sa rigarta ta goggoge, ta ɗauko ta wuwanke, sai a je a ɗebo a randa. Su suna zaman lafiya, ruwan randa suke sha. Ni ko ni da kai sai na roba na fiya wata. Wani ɗan China ya zo ya ga wani bawan Allah ya kafa kansa a bakin kogi yana shan ruwa, sai ɗan China ya fashe da kuka, ya ruga da gudu, ya ce zai mutu, mutuwa zai, ya sha ruwan rijiya, a ya sha ruwan kogi. Ku tuna waɗannan tarbiyya da iyayenmu da kakanninmu suke da shi, ana yi yanzu. To mutum zai zo gidansa, ka zo gidansa falo mai alfarma da komai, wallahi ya buɗe firij ya ɗauko maka ruwa ya ce ga ruwan sha, wallahi ba zai kawo ba. Ina zumunci? Umar fa yake cewa, Abu Hurairah yake cewa, nakan tanadi tambaya ga annabi nan sai na ƙidan da tambaye shi, sai Umar ya zo zai koma gida da isha'i, sai na bi shi kamar zan raka shi. Yace wallahi yunwa nake ji, amma na san ina masa fatawa kafin mu zo gida, muna zuwa zai ce tsaya ka tafi sai ka ci abinci. Yace fatawar fa ga annabi zan iya tambayarsa, sai in batta ni Umar zan tambaya. Sai na bi shi bayan isha'i muna tafiya muna hira ina tambayarsa. Yace na san halin sabon annabi na, na san halin Umar, in ka je gidansa in dai lokacin cin abinci ne zai ce tsaya baka tafi sai ka ci abinci. Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya shayar da waɗannan 'yan mata ruwa, fasaqalahum thumma tawalla ila dhilli ɗin nan, ai dattijon ya aiko cewa yana son ganinsa, dan diyar ta ce ya abatista ajirhu inna khayra man istajarta alqawiyul amin. Ya kira shi ya ce ka zo ina son ganinka. Yana zuwa Annabi Musa, malaman tafsiri suke faɗa, yana zuwa dattijon nan ya masa shirin goma ta arziki, ya zuba masa abinci da kayan sha da wurin kwanciya da komai. Ya ce Annabi Musa bismillah. Wasu malaman suka ce Annabi Shu'aibu ne, wasu kuma suka ce a ba Annabi Shu'aibu ba ne, wani dattijo ne bawan Allah. Abinda idame ni karamcin. Ya kira shi tunda bakonsa ne sai ya sa mai abinci. Sai Annabi Musa ya ce ina, ya ce ba zan ci ba. Ya ce me yasa ba za ka ci ba? Sai ya ce ai ka kira ni ne aikin da na yi wa ‘ya'yanka kai mun sakayya? Ni Allah nake nema ya bani lada. Wallahi a lokacin ƙur'ani ne bayani, malaman tafsiri suka yi bayani, tsabar yunwa yake ji. Ya yi tafiya daga Misra ya zo har Madayana, takalminsa ya lalace, kafarsa ta kukumbura. Ya rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Cikin fassarar da malaman tafsiri suka ce akwai yunwa a jikinsa. Allah ka bani hanyar da zan ci abinci. Sai gashi Allah ya turo an kira shi, amma duba tsoron Allah. Da aka je an bashi abincin ya ce ya ishe shi ba zai iya ci ba, kuma yana jin yunwa. Me yasa ya ce ba zan iya ka min sakayyar abin da na yi don Allah ka biya ni da abin duniya ba zan iya ba. To malu shahin shi ne sai dattijon ya ce masa, kaga mu a nan ɗabi'anmu ne ka tambayi kowa, ni duk wani bako idan ya zo garin nan ni nake masa karamci, kuma ni bako baya zuwa gidana bai ci abinci ba. Ya ce iya tozarta ni da za ka yi ka ƙi ka ci abinci na. Kuma iyayenmu da kakanni mutanen ƙauye, na rantse muku da Allah ɗaya, idan ka je gidan mutum a ƙauye ya kawo maka abinci ka ƙi ka ci, to ina gaya maka ka bar masa wani ƙulli da haushinka da zai ta ji. Ni ka zo gidana ka ƙi ka ci abinci na? To shi yasa a siyasa in kun je ƙauye an ba ku abu, buɗe, a masha Allah, alhamdulillah, kawo kawo shinkafa da wake ne ka ɗauka ka ci, ɗan alalai suka kawo ɗauki ka ɗan tattawa ka ci, alhamdulillah. Sai a ce a ya ci, ya ci, har buɗe ake, a ya ci, ya ci. In baka ci ba to wannan ka bar wani tabo ne marar daɗi. Sai ce masa dole sai ka ci wannan abincin, in ba haka ba kuma ba zan ji daɗi ba. Shine Annabi Musa ya ɗauka ya ci. Kwatanta wannan isar da halin da muke ciki yau.
Duk jikinku ya yi sanyi, kuna ta kallo na. Masifa ne da muke ciki ta yana da yawa. Allah ya yi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.